Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Ka hana jama'a kwanciyar hankali? Me amfanin wannan?
Menene kuma wannan?
Turare na fesawa.
Turare? Yo kuna ku haka turaren yake?
A'a, haka yake mana.
To kin ga yanzu dama neman miki makaranta, admission ɗinki na nan. Yanzu sai ki shirye-shiryen tafiya jami'a.
Wai ya ce ƙauyensu ko ruwan sama ya tafi da dukkansu sai shi kaɗai ya tsira dai, yana dai ba da labari abun ban tausayi.
To kaga me ya fi wannan daɗi?
Ba abin da ya fi haka daɗi.
Ai mu yanzu hankalinmu a kwance.
Alhamdulillah.
Kin ga tsegunguman garin nan ni fa sun fara isana. Saboda Allah yanzu guda nawa kuke, yaushe kuka taso?
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Yanzu ko malaman asibiti kuka zama kuka dinga ba sa magunguna da allura ba a taimake su ba?
Sosai.
To yanzu ga yana ana ta zagin mu a gari, ni dai ku ba mara kunya. Ku tsaya ku yi karatun ku mai amfani. Kuma sannan ku kama kanku. Kin san kamun kai yana da daɗi. Dan Allah ku ba mara kunya. Ku tsaya ku yi karatun nan, in kuma auren kuke so ni in aurar da ku in huta. Yawwa, dan Allah kar ku sa wasa a cikin karatu. Ku tsaya ku yi karatun ku. Sannan kuma karatu baya hana aure. Kuna gama karatu ko kuka sami aikin yi sai ku yi aure. Wannan ba wani abu ba ne, amma ki dubi mutane sun dame ni. Ba iko ko gidan suna na je a dinga yi min da habaici. To ku za ku share min hawaye na.
Allah ya daina damuwa da magana.
To shi To dole in dami in zo. Ku da ku yi ƙoƙari ki ja mu ƴar uwarki kunne kafin ku mata magana ba. Yawwa, ku tsaya ku natsu ku yi karatun ku yadda za ku kowa zai ji daɗi. Za ku zama abin sha'awa a karkarar nan. Yadda ganin ku abin da kuka yi, ‘'yan baya ma za su sa ‘'ya'yansu su ma su samu ingantaccen ilimi. Dan Allah ku kula, ku kama kanku dan Allah, ba abin da ya fi kamun kai a rayuwa. Yawwa, kar ku ba ni haɗin kai, kar ku sa ni kuka. Yawwa, ki je ki ɗauki iccen ku je ku ɗora girkin rana. Gashi yau garin an tashi da iska. In ɗan share nan gurin mu samu gurin zama.
Wai kai ina za ka?
Abu ni namiji ne ba.
To namiji sai me? Ni na yi aure ne don in huta ba don in yi gadin gida ba. Yau auren mu satin shi 3 shine zaka ce wani zaka yi tafiya?
Abu kenan. Abu, kar ki manta fa, ni namiji ne kuma na ajiye ki. Sannan kuma nan gaba za mu samu zuri'a. Kina nufin in zauna ba ci ne bare na gobe?
Gaskiya ni ban yadda ba, bana so.
Kin ga, ki haƙuri. Wannan tafiyan zan yi dan kanmu ne, ni da ke da abin za mu haifa nan gaba. In ban tafiya ba kina so in zauna inda kowa ke zaune ne a cikin ƙauye ba so dole in fita neman abu.
A'a, ni bana so gaskiya.
Kin ga, yanzu ki haƙuri, ba daɗewa zan yi ba, insha Allah zan dawo. Kuma na dawo insha Allah za ki murmushi, za ki dariya.
Ni duk abin da zaka gaya min wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Haba abu na, ni kana zan yi tafiya ba dan ina so ba ne, ko ba dan son raina ba. Zan yi tafiya ne dan ke da ni. Dan gobe.
A'a, ni ba zan yadda ba.
Ke kin ga, ni ko kin da ko baki da ba abu dole in fita nema. In na fita na samu ba gidan da zan dawo, ba ɗakin da zan shiga sai naki, nan zan dawo. Don haka kin ga tafiya ta, ki gaida su baba.
Tabawa. Ina so ki ci gaba da kwantar da hankali don muna kan cigiyar neman Mati. Duk inda ya shiga da idan Allah za mu samu inda yake. Na aika gidajen rediyo da gidajen talabijin da mutane kuma da ba da hotunansa a nemi inda yake. Ina baki tabbacin cewa da idan Allah nan ba da daɗewa ba. Duk inda ya shiga, inda yana garin nan ne, za a gano inda yake. Kina jina ko?
Allah ya sa a dace Alhaji.
Ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da zama nan. Ko ba haka ba Hajiya?
Gaskiya ne, ki zauna ki ma hankalinki ya kwanta ki ɗan huta.
Ko? Yawwa, alhamdulillah.
Kin gani?
Ai ba damuwa Hajiya.
Ko?
Mai gida ai ba damuwa.
Haka kin ga ta fara mulmulewa yanzu cikin abin nan.
Wallahi.
Eh, zaman ƙauye. Yi haƙuri za a gano shi, kin ji? Hmm? Yawwa. A ke kuma mun farin ciki gaskiya da admission ɗin ke fito. A za ki tafi jami'a, ko? Da dama abin da ake ta jira kenan ake ta addu'a, ko? Mhm. Za ki zama 'yar jami'a. Saboda haka nake so na ja miki kunne. In kika koma kika je gobe, kar ki shiga harkar banza da abokanan banza a can. Ana zuwa ko shaye-shaye ko zuwa wurin kiɗa da rawa ko da kaza kaza. Ki mai da hankali ga karatu. Kina jina ko?
Eh, ina ji.
Tunda kin ce wai kina son ki zama likita nan gaba. Zama likita fa ba wasa ba ne. Kina jina ko? Sai an zauna an yi karatu sosai. Shi yasa ma za ki ga cewa suna fin daɗewa ma a jami'a. Wani lokaci shekara 6. In kika ce za ki je ki wasa ne, wallahi ba za ki ba. Saboda haka Hajiya, ki sa ki ba ta abin nan nasiha.
Abin da zan gaya miki Hafsa shine ki kula da kanki. Ba na son ƙawaye da abokanan banza. Kar ki yarda ki shiga ki sa kanki a cikin wasu halaye na ɗabi'un da ba naki ba. In kika yi haka ba za ki ci gaba ba. Kin dinga zama kenan kina carry over. To me amfani mutum da ke so ya doctor ya koma yana carry over, ina magana?
Ba magana ba.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
A'a, da idan Allah ya ta ba za ta kare over ba. Ai tana da ilimi ai.
To, kai ma ni dariya zan muku ai.
In dai har illa ta mai da hankali wurin karatu, she will come with flying colors.
Alhaji, ba dan dai kar ku ce na yi ƙauyanci ba.
Eh?
Makarantar allo ne don na ji ana maganar karatu.
Ita jami'a in aka gama makarantar da ake cewa ta gaba da firamare, aka gama secondary.
To, ai ka ƙara ɓatar da ni Alhaji. Firamare ka ce ko mene?
To ban da ke Tabawa, ba da ki shigo birnin ba? Sai ki addu'a Allah sa kar ki koma ki san me ake ciki. Ke ma da rabo sai kiga kin ɗauki karatun.
To, abin da dai sai Hafsat suka ta fama da ni a can kenan. Amma yanzu karatu Hajiya mu kuma ai sai dai 'ya'ya.
A'a. Ai ba a tsufa da karatu, ba a tsufa da karatu in gaya miki.
In Allah ya kawo su.
Jami'a makaranta ce wanda take so ƙwarance a fannin filin da kake so ka yi aiki mutum ke zuwa. Wani lokaci ana ce masa ko university ko polytechnic.
To,
Kin gane? Eh, makaranta ce ta gaba. Nan gaba kina ba dai kina nan ba za ki ringa jin labaru? Ki gane kwanan nan. Hmm?
to Allah dai ya fidda mu daga cikin duhun kai Alhaji.
Ah, ke? Wai waye ce? Ko sallah ne ake kira?
Lokacin kiran sallah yayi. Sai a je a yi sallah.
Kin gama shirin? Kin gama? To shikenan. Bari in shiga yin alwala ko Alhaji?
To shi kenan.
Hajiya, ai ni sai na ga gidan ya yi mun ba yanda na san shi ba. Wai duk shekara ne kuke cancanza gidan nan ne? Ni fa da na zo na ɓace Hajiya sai da na yi tambaya.
Duk wata 6 ake gani.
Kin ga wani abu? Don Allah Hajiya me wannan?
Anti kin gan kakki kakkaɓo min datti.
Datti kuma ina datti a wannan abu mai ban sha'awa haka?
Ni Hauwa tun jiya na rasa abin da ke damunta. Gaba ɗaya na ga jikinta a sanyaye. A ke Hauwa!
Na'am.
Zo.
To.
Zo in ji me ke faruwa. Nan na ganki ba yanayin da na saba ba, zo zauna ki gaya min abin da ke faruwa. Fuskar ki tun jiya ba yanda na saba ba, Hauwa. Me ke faruwa?
Mama, ba wani abu ba ne ba, jimamin rabuwa da ke ne nake.
To Hauwa, zuwa karatu ilimi fa za ki je nema. Ilimi za ki je nema, in kin tafi ba kin tafi ba kenan. In an hutu za ki dawo gida. Me zai ɗaga miki hankali? Tahiyar ki makaranta fa wani abu ne mai mahimmanci. Ki kwantar da hankalinki, abin da kika je yi shi zaki. Sai dai akwai wata magana ɗaya Hauwa. In kika je makarantar jami'an nan, banda ƙawayen banza. Ki zama mai kamun kai. Abin da na san ki da shi kar ki canza. Ki tsaya akan abin da na sani, banda jaye-jaye.
To mama, insha Allahu zan kiyaye.
Yawwa, yawwa.
Kuma na gode da irin shawarwarin da kike bani.
Kada wani ya yaudare ki, ki sauka daga kan irin tarbiyyar da kika san na baki. Tarbiyyar da na baki shi nike so ki zauna a kai har Allah ya sa ki gama karatunki.
To Allah ya taimaka, Allah ya taimake ni.
Amin, Allah kuma ya tsare.
Amin.
A kuma rinƙa addu'a. A kuma rinƙa mai da hankali ga karatu. Ba komai Hauwa. Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah ba da sa'a. Abinda da an hutu za ki dawo in ganki, ke ma ki ganni. Ba komai, kar ki damu. Allah ba da sa'a, Allah ya albarka. Ina nan ina maki addu'a. Allah ba da sa'a, kin ji Hauwa na.
Malam barka dai. Yawa, barka da aiki. A ka riga ne yau. Mai shayi.
Ya riga kana.
Mai shayi. Da Allah ka shema mutala shida. 120. Kashe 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 mun.
Ce ta mutu gaba ɗayan ta ko?
Eh.
Ba za ka ce ma ita ta mutu gaba ɗaya.
Da ka fara danna ba na birin da kun fara in fara in jiya ya me dumi ne ko.
Gajiya yake ne?
Kai. Kai, ai bigi.
Gajiya ne, da kuma ki gaba ɗaya.
Eh.
Da za ki mutu gajiya ne.
Yi sauri.
Za ka faru lafiya ba.
Yawwa, kafa ya zafi sosai.
Ba ka sha mai zafi ba.
Wallahi kai ai.
Eh?
Jiya na ƙone da kyau da kyau.
Yau ga mai sanyi.
Yawa. Kai. Allah mun gode ma.
Shi ne abin godiya.
Wallahi bigi. Ƙauye muna shan wahala.
Dami.
Ai za da waro.
Ai,
Ai zaman ƙauye bala. Allah ne ya rufa asiri. Amma ƙauye ai bai yi ba.
ba za ka ce kawai ba ta yi ba.
A'a, an kira ka.
Ala?
Ila wani mataimakin kwamishina ne ke son shayi.
Tare? Guda ɗaya? To,
Kama kana dafa taliya?
sosai ma, har da kwai.
An ana da bari dai magana ka fara kama. Ruwa yanzu ba wuta wallahi.
Ba wuta.
Ni na son wa shirya kai nan kama ruwa.
To, nawa nawa jarkar?
Mu shirya. Jarka da ₦30 ne.
A, 25 zan biya.
A'a, to ni ma za ka rage min naka.
Eh, zan rage maka 25 zan biya.
To.
Ka gani?
Kai, amma da zafi ba daidai gwargwado. Da zafi daidai gwargwado, wallahi ina da shi haƙi jina.
Sha a hankali.
Eh, ka shan waya wallahi.
A, ba laifi.
Na ji kai har gwamna ma kiran ka yake a waya kiran ka mai ka dafa mai shayi.
Ya ci daɗi, ya ji daɗin indomi na ne.
Allah ya taimake ka. Allah hamu dace. Kana zai zuwa gida ko?
A, ba laifi.
Kana zuwa. Ka dinga leƙa gida. Saboda matsala kaga wani dole kowa ya yi noma. An ji jiki wallahi.
Ba ƙaramin jiki aka ce ba.
Shayi. Allah ba mu alheri.
Na za ka je? Ke faruwa?
Allah ba mu alheri. Allah ba mu alheri.
Me ke faruwa? Ka shanye yanka wala.
Allah ba mu alheri.
Na'am.
Zan tafi.
To shikenan, Allah ba da sa'a.
Amin.
A da lafiya.
Amin.
Kin san yau night nake da shi. Don haka idan kin dawo, ki ɗaura abinci. Kuma mai ruwa zai zo. Ki ɗauki kuɗin shi 400 yana bin mu ki ba shi. Sai ya zuba mana ruwa. Kin ga yanzu zan yi aiki kafin gida ruwan zai yi ƙasa.
To insha Allah. Zan yi ƙoƙarin Bari sai na dawo.
To maza. To. Allah ba da sa'a. Ba lafiya Mero. Mero ro Mero.
Alaikum.
A'a.
Hajjaju.
Mai ruwa?
Ah, kai.
Sannu baba. Sannu da zuwa.
Wayo Allah. Ruwan yayi wahala yau ba wuta.
Allah sarki baba, yanzu nake ba da saƙonka.
Ai na ce to gwanda in kama ki ta wuri wuri saboda kafin a ɗauke wutar.
Gaskiya ne baba, tsaya.
To.
Dama ina son in tambaye ka. Baba, kai mutumin ina ne ko?
Ya. Jani ni mutumin ƙauyen Rana ne. Ai da kin yi yamma ƙauye na uku sai garinmu.
A can Rana.
Can nake.
Allah sarki.
Wallahi kuwa.
Haba, abun mamaki.
Eh.
Wata ƙanwata ce ta zo wurina.
To.
Tun da ka fara kawo mana ruwa gidan nan.
Allah sarki.
Ta ji muryarka. Ta dage wai ita lalle ta san ka baba.
Ita ƴar wani gari ce?
A can ƙauyen Raha take.
Raha?
Eh, daga Raha ta zo baba.
To a da kina yi fatauci. Yo mu garin nan ba ai duk inda zaga ba inda ba san ni ba wajen. Ba inda ba san ni ba. A'a yo ai ni ki za ce sha zama mu.
Allah sarki.
To ni ne.
Eh, Allah.
Me sunan baiwa Allah?
Baba, sunanta Mero.
Mairo?
Na subhanallahi.
Bari na ba kura ta a waje saboda masu mota ta na ba kura ta a waje.
Baba, ka cika min kunne. Ah, baba, ina ka kai ruwan?
Ina zuwa.
Za ka biya mana baba?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Baba kenan ko me same shi? Daga kiran sunan Mero duk ya ruɗe. Ya ma fasa zuba ruwan, sannan kuma bai anshi kuɗin shi ba. Allah ya sauwaƙe. Ikon Allah.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara.
Na gode nake ci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abu.
Na'am mai gida?
Na wuce yunwa ke ji in ce ko?
Wallahi mai gida kai nake dama mawa.
Ni?
Mm.
Ha, to abu yayi kyau. Na mai ke kaɗai a gida kina damu.
Wallahi kuwa.
Ai za ki saba nan da kwana kaɗan. Abu yayi daidai.
Mai gida?
Abu.
Ni fa tun jiya ban jin daɗi.
Ba ki jin daɗi?
Wallahi.
A to yanzu kin san menene ke bari? Idan rana ta sauka sai in shiga cikin daji in sassauƙo miki sassaƙen marke. Na saboda to insha Allah za ki samu sauƙi.
To mai gida.
Zan kakkanto miki marke da wasu itatuwa.
To mai gida.
In kika jiƙa kika sha insha Allah za ki ji wasai.
To. Shikenan mai gida.
Yawwa. Dai abu. To.
To mai gida?
Eh?
Ga wannan.
To. Abu kenan. Ai gwauro ya shiga uku wallahi.
Allah mai gida?
Qur'ani. Hai. Gaskiya iyayenmu sun yi tunani wallahi tallahi. Mutum bai aure ba ai. Ta. Ai in gaya miki.
Mm.
Ina can muna hira kawai na ji kawai in dawo gida.
Allah.
Wallahi tallahi. Ke? To ki me zaki ci?
Mai gida ka san jikin ba daɗi.
Haka ne kuma fa. Haka ne.
Alaikum salam. A'a Sale. Barka da zuwa. Lafiya lau. Ba gajiya. Ya iyalin?
Lafiya.
To madalla. To ya dai?
Lafiya lau.
To madalla.
Na ma dai kawai ɗan zazzaɓi ne take kawai masassara ne shine ce bari mu zo ɗan gaya.
To ita ɗin ko?
Eh, amma ba wani abu bane, masassara ne kawai.
To Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe. Ka ce ina gaishe ta.
Za ta ji.
Yanzu dai malam baya nan, idan ya dawo na sanar mishi. To ina nan zan zo in duba ta.
Shikenan.
Insha Allah.
Ta gaishe mun da
To shikenan.
Na gode.
Yauwa, a gaishe ta sai na zo. To fa babban magana kenan. Ko Allah ya dada malam lafiya, in gaya mishi ko in je in duba ta.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
To ya kike ji, kamar ya kike jin ciwon?
Wallahi mama, ina jin dai bayana na ciwo.
Babu kuɗin. Ke tsaya ma ya karɓi bashin da nace miki zai zo ya karɓa. To ai bai karɓa ba, a guje ya fita.
Amma wannan na fita ɗazu. Sai na gamu da wani ɗan garin mu a can tasha, sai ce ban wai mata ta rasu. Allah ya bata rasuwa.
Malam Mati an mai rasuwa, ya tafi gida.
A'a, na ce ba, wuta ya je kai wakin manta ne.
Gaisuwa na kake me haka? Me haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai!
Duk wanda ya ji maganan nan in ba ni da kai ba, to sai na ga yamma mai gari.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, ki yi haƙuri. Ina ki so ki bata mun suna haba.
Za ka yi ko ba za ka yi ba?
Dan tsaya, dan tsaya.